Kun jima kuna yaudaran mutane, kun jima kuna musu roman baka, kun jima kuna musu ƙarya, kun jima kuna cewa za ku kawo musu tsaro. Duk shekarun nan da aka yi a demokuraɗiyya, Malam Usman, ƙaryar da ake wa al'ummar Najeriya shine tsaro, asibiti, hanyoyi, wutar lantarki, ilimi. Kullum a haka ake.
Tun dawowar
Tun dawowar demokuraɗiyya. Kuma a cikin biyar ɗin nan wanda su ne ƙashin bayan rayuwar ɗan adam, babu ɗaya da ya gyaru, kai babu ɗaya ma da ɗauko alamar gyaruwa. Kalli tsaro, kalle shi a shekara 4 da ta wuce zuwa 5, kalle shi a shekara 10, kalle shi a shekara 20 da ta wuce. Taɓarɓarewa ya ƙara yi sama da wancan lokacin. Gara a mai da mu shekara 20 da ta wuce, wallahi Malam Usman, ya fi wannan shekarun da muke ciki yanzu. Kalli hanyoyinmu yadda suka zamanto makabartar rayukanmu da kuma makabartar motocinmu. Al'umma, ku ji tsoron Allah. Galibi kukan ce kun sha wahala da wannan karan ba za ku sake abin da kuka yi a baya ba, amma ba zai hana gobe a kawo muku taliya, a kawo muku makaroni, a kawo muku sinkin biredi, har da sinkin biredi fa, a kawo muku omo, ku je ku sake zaɓen waɗanda ba su cancanci a zaɓe su ba. Babu wanda Malam Usman zai ce a ci gaba da wannan abun, a ci gaba da wannan abun, kar a ɗauki wani mataki. Duk harka ta rayuwa akwai plan A, akwai plan B, wataran har plan C. Plan A shine a yaƙi waɗannan mutanen. To ana kan yaƙi, amma yaƙi baya haifar da nasara. Har yanzu su sun sani ba nasara suke akan. Ka duba yanzu yadda abin ma yake ƙaruwa, yadda abin yake ƙaruwa. To saboda haka ire-iren waɗannan abubuwan, Malam Usman, in ka zo
Inda a baya bayan nan ma ta kai har janar na An kama.
har janar an kama. Kuma yadda suke nunawa, ƙa'idojin da suka saka na farko, gwamnati zai wahala ta aiwatar da su saboda suna da tsauri su ma a kansu a gurin gwamnati, tunda suna magana a saki wasu manyan 'yan ta'adda da aka kama, suna maganar wasu kuɗaɗe masu nauyi da shauransu, wanda kuma ba su kuɗin nan ƙara ƙarfafa su ne. Yanzu ko shekaran jiya ina gani, ban sani ba ko jiya ne ma, na ga akwai wasu dattawa da suka shiga jihar Zamfara ɗin nan maganar sulhu, kusan ana magana cewa sun kama su kusan mutum 50 sun riƙe su. To su dama abin da suka faɗa, duk sulhun da za a zo a yi da su, to ba su yadda da sulhun da babu malamai a ciki ba. Tabbas sai an saka malamai, don ba su yadda da gaskiyar kowa ba in ba ta malamai ba. Abin da zai baka mamaki, Malam Usman, wallahi mutanen nan har yanzu suna girmama malamai. Ni mun je gurin gaban Kacalla ɗan Sa'adiya, ya ɗauko wayarsa da kansa ya nuna mai, ce, "Malam, ka ganka na duk wa'azinka da aka ɗora ina kallo, duk wata nasiharka da kai da mai zafi da mai sanyi muna kallo." Don haka sun shi yadda mu irin mu mu je mu magana da su za su fahimce mu. Amma duk wani wanda ba mu ba, sun ce lama wallahi in dai aka tura wanda maganar sulhu, to sai yadda Allah ya yi. Kuma abin da ya faru kenan, irin abin da suke faruwa kenan. To kaga irin wannan abu, a matsayin ka na musulmi dan arewa, dole wata ran kawo minbari ka tuna irin abin da ake. Malam Usman, akwai matar da na taɓa ba da labarinta a gurin karatu. Wannan matar 'yan ta'adda ne suka shiga a jihar Katsina, abin ya faru na ƙauyen su. ‘Ya'yanta sai ta ɗaga rumbu sai ta zuba su a ciki. Ta jawo rumbun za ta rufe, kawai wani ɗan ta'adda sai ya hango ta, sai ya zo ya saka mata bindiga aka yi, ce, "Me kika rufe a cikin nan?" Ta ce, "Wallahi ‘'ya'yana ne, ba wani ɓoye ɓoye." Ce, "'Ya'yanki?" Ta ce. Sai ya ɗauke kan bindiga, sai ya taka rumbun, sai ya ɗaga, sai ya leƙa su, yara suna kuka, sai ya mai da rumbun ya rufe. Wallahi sai ya ɗauko jarkar fetur ya barbaɗa wa rumbun, kawai ya cinna masa wuta.
Inna lillahi wa inna.
Uwar tana tsaye tana jin yara suna ihu, haka suka ƙone. Haba Malam Usman, ta ya za a yi irin wannan abun ba zai tunzura ka in ka zo wa'azi? Yanzu duk wani kaushin magana da ni na yi ko zan yi a wurin huɗu ba ta kai wannan abun muni?
Ba ta kai wannan.
Wallahi ba ta kai wannan abun muni ba. Akwai matar da ta buga Professor Mansur Isa Yalwa waya, take tambayarsa game da wani abu da ta yi, wani hukunci da ta yi, ta yi wa kanta ijtihadi. Daga baya abin ya dame ta. Malam Mansur yana kuka yana amsa mata, ita ma tana kuka tana bashi labari. Shine yan ta'adda ne suka shigo, Malam Usman, sun kashe kowa, shaura ita da wasu mazajensu kamar mutum bakwai ko takwas. Ita ta takwas, ɗanta na tara, yaro jariri. Suna leƙawa su ji inda motsin mutum yake, kawai ko motsi suka ji, kawai sai su buɗe wuta wa gurin, bule ta je ta same ka in ma ta bayan katanga kake. To har 'yan ta'addan nan suka yi ta gurin da suke.
Yaro da ya ji zafi ya yi yawa sai nemi zai kuka. Wallahi ta sa hannunta ta matse da hancinsa da bakinsa. Yana ba su bar gurin ba, balantana ta ɗaga mar bakinsa da hancinsa. Ita kuma bata ɗaga hancinsa da bakinsa ba don yana yin ihu za su harbe su gaba ɗaya. Wallahi ta ce sanda yaron nan ya shure ya mutu tana ji tana gani saboda saving ɗin rayuwar sauran. Shine take tambayar Malam Usman cewa ta yi wannan abun saboda ta yi ijtihadin da a kashe su gaba ɗaya gara ita ta yi saving ɗin ɗanta, abin nan ta yi asarar ɗanta da ta haifa don ta yi saving ɗin rayuwar su takwas. Malam, menene hukunci na game da wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam Mansur Isa Yelwa ya shiru ya ce ya rasa wannan me zai fa. Uwa, Malam Usman, uwa da dukan yaro ma in kai duk inda take hankalinta zai tashi. Za ta fito a guje, wa ya taɓa min wane? Yau ita ne ta matse ɗa, ta matse ɗa, ta rufe mar baki da hanci har ya shure don su tsira da rayuwarsu. Masifa ba ta kai masifa ba, Malam Usman. To ya za a yi irin wannan abu, Malam Usman, ya na samu labari na ga abu irin wannan, hankali ba zai tashi ba.
Wato malam, kuna samun abubuwa na tada hankali, labarai na tada hankali da yawa.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Amma malam, yaya kake gani duba ga yanzu an shiga lokacin siyasa?
Haka.
Yadda 'yan siyasa suke gabatar da al'amuransu, shin ka gamsu da yadda al'amuran suke tafiya?
Haka ne. Wallahi ban gamsu ba, Malam Usman, ban gamsu ba, ban gamsu ba, ban gamsu ba.
To malam, za mu so cikin minti 2, duba ga ana nuna min lokaci yayi, ka ɗan yi wani jan hankali ga su 'yan siyasa.
Na. Haka ne.
Sannan kuma ka yi jan hankali ga al'umma, saboda an cewa idan an daki jaki sai a daki taiki.
Haka ne. Sai a bugi taiki, gaskiya ne. Tsakani da Allah, 'yan siyasar mu, abin da nake so in ja hankalinsu, wallahi kowa ya ji tsoron Allah. Kun jima kuna yaudaran mutane, kun jima kuna musu roman baka, kun jima kuna musu ƙarya, kun jima kuna cewa za ku kawo musu tsaro. Duk shekarun nan da aka yi a demokuraɗiyya, Malam Usman, ƙaryar da ake wa al'ummar Najeriya shine tsaro, asibiti, hanyoyi, wutar lantarki, ilimi. Tsaro, hanyoyi, wutar lantarki, ilimi da sauransu, tituna, hanyoyi. Kullum a haka ake.
Tun dawowar demokuraɗiyya.
Tun dawowar demokuraɗiyya. Kuma a cikin biyar ɗin nan wanda su ne ƙashin bayan rayuwar ɗan adam, babu ɗaya da ya gyaru, kai babu ɗaya ma da a ɗauko alamar gyaruwa. Kalli tsaro, kalle shi a shekara 4 da ta wuce zuwa 5, kalle shi a shekara 10, kalle shi a shekara 20 da ta wuce. Taɓarɓarewa ya ƙara yi sama da wancan lokacin. Gara a mai da mu shekara 20 da ta wuce, wallahi Malam Usman, ya fi wannan shekarun da muke ciki yanzu. Kalli hanyoyinmu yadda suka zamanto makabartar rayukanmu da kuma makabartar motocinmu. Akwai hanyar da in ka bi ta kana dawowa da kai da motar ka kun yi jinya. Kai ta shan magunguna na recovering da dawo da ƙarfin jikinka da lafiyar jikinka. Motar ka kuma ka kai ta gareji sai an duba ta. Najeriya tana wata gaba wanda wallahi in ba Allah ne ya kiyaye ba, wallahi kifewa ƙasar nan za ta yi. Alamu duka da shika-shikai da mustahabbai na kifewar ƙasa, wallahi tallahi Malam Usman fa sun fara tabbata a Najeriya.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Idan ka kalli Sudan, irin waɗannan abubuwan ne suka kifar da ita. Daga tsadar biredi aka fara zanga-zanga, abubuwa suka rincaɓe. Yau ka je ka kalli Sudan halin da take ciki. Da haka aka kifar da Libya, da haka Siriya ta samu matsala, haka ake ta tafiya. To wallahi idan 'yan siyasar mu ba su dawo suka yi siyasa ta tsakani da Allah na ceto al'umma da ceto ƙasa da dawo da hayyacin ƙasa ba, wallahi Malam Usman, in dai a nan gabar ƙarawa gaba aka yi ba baya aka yi ba, wallahi Malam Usman, muna ji wa ƙasar nan za ta iya kifewa. Allah ya kiyaye, ba fata ake ba.
Su kuma al'umma fa?
Sai al'umma. Al'umma, ku ji tsoron Allah. Galibi kukan ce kun sha wahala da wannan karan ba za ku sake abin da kuka yi a baya ba, amma ba zai hana gobe a kawo muku taliya, a kawo muku makaroni, a kawo muku sinkin biredi, har da sinkin biredi fa, a kawo muku omo, ku je ku sake zaɓen waɗanda ba su cancanci a zaɓe su ba, waɗanda ba za su tausaya muku ba, waɗanda ba za su tausaya wa makomarku ba, da yaranku, da iliminku, da titunanku, da ainihin wato asibitocinku da makarantunku ba. Kun gwammace a baku taliya ku cinye ta rana ɗaya ku sake dawowa.
Kun gwammace a baku kaza ku sake dawowa. Wallahi ku tsaya ku yi magana ta tsakani da Allah, ku zaɓi waɗanda suka cancanta, wanda su ne za su zamanto masu ceton al'umma, masu ɗauko al'umma daga fagen da suka faɗa su dawo da su tudun na tsira. Amma in kuka sake zaɓe na tumun dare wanda ya sake jefa ku cikin wannan, to kar ku yi kowa kuka. Ka san haka ake cewa, sai a ce wai mu malamai mu ne muka jawo wannan abu. Na farko, Malam Usman, ka'idar zaɓar ɗan takara babu malami ko ɗaya a Najeriya da ake tuntuɓa. Waɗannan kaga su ne masu zaɓo ɗan. Dole mu idan an zaɓo ne sai mu ga to waye mai ɗan dama dama a cikin wanda aka zaɓo, sai mu ce to muna ga ayi wani, muna kyautata mar zato. Shine fa abin da ke faruwa. Amma ka kaddara yanzu mu ne delegate, a ce Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, Dr. Abdullahi Gadon Kaya, Malam Aminu Daurawa, Malam Guruntum, misali nake maka, a ce su ne delegate ɗin da za su zaɓi waye zai zama shugaban ƙasa a Najeriya. Kai kana ga ba za a yi zaɓen kirki ba tsakani da Allah? Za a yi, saboda waɗannan muna kyautata musu zato cewa mutane ne masu capacity, sun san su waye mutanen kirki. To amma sai sun gama zaɓen su a can yasu yasu, sai su zo su ce mana, to malam, ku goyi bayan wani. To ya za ka yi? Dole sai ka duba tsakanin da wani da wani da wani, wanne ne ya fi ɗan dama dama, sai ka ce to ai wani. Saboda haka ku daina cewa mu malamai mu muke cewa a zaɓuwa ne, mu muke kaza. A'a, mu ma zaɓo mana ake yi. Da haka dole mu cile su zuwa ga cewa to wane ya fi dama dama. Allah ya sa mu dace.
Mun gode, akramakallah, da ka ba mu lokacin.
To muna godiya, Malam Usman.
DW Hausa, Hausa, Hausa.